Wannan ta ce, to jama'a, ga ₦500 ɗina, ina neman miji yau shekara 37, aure bai zo ba. To Allah sarki yar uwa. To ku saurara mana, ku matsalar ku kenan, ku bari ma a gama faɗa. Yau menene lokaci ne yayi ai? Ni wallahi ban ga laifinta ba. Yau shekara 37 wato miji bai zo ba wato. Kuma malam, wallahi ban taɓa zina ba, a taimaka min da addu'a. Ta faɗi sunanta, ba zan faɗi sunan ba dan kar a je a ganta a ce kaza. Ta ce kuma ga ₦500 ɗina, albarkacin wannan addu'a a bawa marayu sadaka. To Allah ya saka mata. Kowa ya ɗaga hannu, za a yi addu'a 500 yanzu yanzu. Ɗaga hannunki malama, ɗaga. Ya Ubangiji, ya mai girma da ɗaukaka, kamar yadda muke saba roƙonka a wannan guri kana amsa mana. Wannan yarinya budurwa mai shekara 35 ba mijin aure, Allah, Allah, albarkacin Ramadana ka aurar da ita. Allah ka bata miji gangariya. Allah ka bata miji mawadaci. Allah ka bata mai rufin asiri. Allah ka bata mai imani. Allah ka bata da zuri'a masu yawa. Ya naji amin din tana ƙasa. Allah, albarkacin 500 da ta bada sadaka, budurwa a garin nan talaka wadda bata da kuɗi ta bawa marayu 500, Allah ka sa dalilin auren ta kenan. Saura albishir insha Allah, kafin mu gama karatu ki ce wani ya zo ya fara tambaya. Kuma wannan takardar ka riƙe mai ita, an zo tafsiri karatun maza zan yi bayani dan wataƙila ko Allah zai sa wani mabukaci ya abin nan. Yawa, in Allah ya so yadda. To amma matsalar bata faɗi sunanta da lamba, ta faɗi suna amma ba lamba waya. To kar mu zo kuma guda 10 su zo. Wannan yarinya Allah ya aure da kai, ko ba a aure ki ba a garin nan, in na je Kano sai na nema miki wanda zai aure ki. In Allah ya so yadda. Insha Allah bi idhnillah. A zo a ɗauke ki a mota fi sai Kano. Insha Allah ta'ala. Insha Allah. Wannan yarinya ta dace da addu'a. Eh, in Allah ya so yadda sai ta yi.